Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna Sharhin So. Suna na Khadija Abubakar Taki.
Na aje ki cikin ɗakina. Za na tsaya miki, za na faɗa miki duk sirrina. Sirri, sirri. Domin ninkaya al'amarin ba da waiya.
Shi so wata halitta ce wadda take tafiya tare da zuciya, wanda ba zai yiwu a ce so yana tafiya ba tare da zuciya ba, ko kuma a ce zuciya tana tafiya ba tare da so ba. Ma'ana kamar tagwayen juna ne su.
To, so a iya fahimta ta, so wani abu ne wanda za a iya ce mashi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke sanya shi a cikin zukatan ma'abota yinsa.
Sirri, sirri. Domin ninkaya al'amarin ba da waiya.
Shirin na masoya ne, al'amarin na masoya ne.
Ki buɗe idanunki, za ki ga lambun soyayya.
Ashe tsarin mu guda, yanayin tafiyar mu guda, ashe fuskar mu guda. Dan na yarda da kai.
To, gaskiya ne, na fahimci abubuwa da dama game da so. Shi so, kamar da kika faɗa, wasu sun ce shedan ne ko, to ni ba zan kira shi da shedan ba.
Ki buɗe kunnen ki, zani miki zancen soyayya. Ki buɗe hannunki na rubuta kalaman.
So ya shafe ki ko ko ya shafe ka, sai ku garzayo a zauren namu domin ba da gudunmuwar.
Kiɗan na masoya ne, kungarawar da masoya ce.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda muke gabatar muku da shirin nan namu na Sharhin So. To shirin Sharhin So dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake ƙara wayan ma da masoya kai akan al'amuran da suka shafi soyayya, jin daɗi ne ko ko aka san haka. Kina so ko ko kana so, na san kowa yana so, sai ku biyo mu a cikin shirin. Ni ce taku Khadija Abubakar Shaki.
Zani gwada miki sanda nake miki birnin raina. Zani kula miki.
A yau cikin ikon Allah mun samu bakuncin wani jarumi haziƙin mawaƙin soyayya wanda zai gabatar muku kanshi da kanshi ba tare da na ce komai ba. Bakon namu na yau kuma abokin namu shine
Wanda Abubakar Sa'id, wanda aka fi sani da Abu Tsoho.
To kun dai ji bakon namu na yau shine Abu Tsoho, shahararren mawaƙin soyayya, don haka kara ya tsinke a gindin kaba. A bisa al'adar shirin namu, kamar yadda muka saba gaya ma kowa, shine muna so mu je inda kake zaune da kuma inda kake rayuwa.
To, assalamu alaikum masoya, kamar dai na gaya muku cewa sunana Abu Tsoho, kuma ni mazaunin Katsinan Najeriya ne. An haife ni a Katsina kuma a nan nake rayuwata.
To Malam Abu Tsoho, masu kallon mu za su so su ji menene so daga bakinka.
To, menene so daga bakina ko kuma menene so a jam'ince?
Menene so?
To, kalmar so kalma ce mai girma, kuma kowane ɗan adam da iya abin da zai fassara ta. Iya fahimtar ka, iya yadda za ka fassara so. So, ni dai iya abin da na fahimci so a nan, a yadda nake nazarin so ko kuma nake waƙoƙi waɗanda suka shafi so, so zan iya fassara shi a wani tsiro ko kuma wata halitta ko kuma in ce wani dashe ne da Allah yake yi a cikin zukatan kowane ɗan adam tun daga lokacin da aka halicce shi ko kuma aka haife shi ya zuwa ya ƙare rayuwar shi. Ma'ana so kamar jijiya ce a cikin jikin ɗan adam. A taƙaice so wani jasadi ne daga cikin rayuwar ɗan adam wanda dole tare da shi ake tafiya, kamar jini da hanta ne. So Allah ya dasa shi cikin zuciyar ɗan adam ko kuma ya dasa shi cikin jikin ɗan adam, wanda ɗan adam ba zai iya yiwuwa ko kuma ba zai iya rayuwa babu so ba. A jam'ince kenan. Wannan shi ne abin da na fahimci so.
To kenan babu ɗan adam ɗin da baya ɗauke da so.
Eh, gaskiya.
Saboda shi so, in aka ce so an yi jam'i, so bai danganci ko na soyayya tsakaninka da mace ba ko wani abu makamancin haka. An ce ne a yi bayani kan wani abu gundarin so. So gundarin so ya ƙunshi kuma kamar so wanda za ka ga wani abu na rayuwa ka ji kana son shi, ko kuma ka ga wani abu wanda ya burge ka ya baka sha'awa ka ji kana son shi, ko kuma ma ta kai fagen so na ka ga budurwa, yarinya, ka ga ta burge ka, ka ji kana son ta. To waɗannan duk suna daga cikin rukunan so a jami'ance kenan.
Ba daga shi so har rukunai ke gare shi.
Gaskiya so ya kasu kashi-kashi da yawa. Eh, tunda ba cewa aka yi so na soyayya tsakanin mace da namiji ba, cewa aka yi menene so. So in za a fassara so kuma za a iya fassara shi ta wannan siga. Wannan shi ne.
To, muna so mu ji menene ƙauna?
To, ƙauna wani abu ne da ke biyowa baya bayan so. Ita kuma ƙauna tana da bambanci da so. Shi so wani abu ne wanda ke tafiya cikin ma'amalolin rayuwar ɗan adam yau da kullum. Ita kuma ƙauna shiga take yi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Eh, ko in ma tsakanin mace da namiji, ko in ma tsakanin mace da mace, ko in ma tsakanin namiji da namiji. Ƙauna haka nan Allah ke sanya ta ya dasa ta cikin zuciyar wani lokacin da ya ga wani wanda jinin shi ya zo ɗaya da shi. In mace ce ka gani jininka ya haɗu da nata, to za ka ji kana ƙaunarta. Idan kuma namiji ne ka ga akwai wanda za ka ji kai dai rayuwar shi ta maka. Wannan shi ne. To haka mace ma. To wannan iya abin da zan iya faɗi kenan a dangane da ƙauna.
To kenan tsakanin ƙauna da so akwai bambanci.
Akwai bambanci. Shi so wasu sukan iya fassara shi akan wani abu wanda yakan biyo cikin ra'ayi na zuciya. Abin da kake ra'ayi shi kake so. Ita kuma ƙauna to wani ita ma kamar da shi ne. Ita ma wani abu ce wanda take taɓa tsoka da jini na jikin ɗan adam. Idan jini ya zo ɗaya, to sai ƙauna ta shigo.
Bayan duba da bayanin da kai mana game da so da ƙauna, na san masoya za su so su ji matsalolin da muke fuskanta a wannan zamanin na rashin so na gaskiya, ko kuma in ce na nagartar soyayya. To muna so mu ji wane irin alamomi ne, ko in ce wane irin siffofi ne suke cikin so na gaskiya?
To, alamomin da ke cikin so na gaskiya a iya fahimta ta a nan, duk wanda kake so tun daga farko lokacin da kuka fara haɗuwa da ita, za ka ga shi so yana fara bayyana a jikin fuska. In dai ke kika ga wanda kike so, to za a ga walwalarki da nishaɗinki, za kuma a ga yanayin takonki da komai naki za a gan shi ya canza, ya koma na cikin farin ciki da nishaɗi da walwala. Wannan shine alama da ake gane akwai so na gaskiya. Akwai kuma yanayin da za a kasance idan ya zamana so ba na gaskiya ba ne ba, to shi ma akwai reaction, ma'ana akwai wani yanayi da fuska ke badawa wanda za a ga akwai fara'a, ko wani lokaci za a ga ko akwai walwala, amma za a ga kamar ya zama na tursasawa. Za a ga ba za a ga wannan walwalai ta zama familiar, ma'ana ta zama ta jiki sosai sosai ba. To wannan shine. Sannan kuma bugu da ƙari, idan aka tafi aka tafi aka tafi cikin tarayya, za a ga wasu lokutan ana saurin tuntuɓe da matsaloli. Za a ga idan akwai so na gaskiya, to za a ga tafiya tana yin ƙarko, akan daɗe ba a samu matsala ba. Amma inda tafiya ana yin ta, za a ga ana tafiya ana yawan tuntuɓe, ana yawan tuntuɓe, to akwai akasi kenan, saboda an ce shi so a hana ganin laifi.
Hana ganin laifi.
So idan dai har da gaske so hana ganin laifi ne, to za a daɗe ba a samu matsala ba. Ma'ana kafin lokacin da za a zo wurin da ke za ki ga ya maki laifi ko kuma shi zai ga kin mashi laifi, to za a kwarari lokaci. Ma wani lokaci za ki ga idan ma so ɗin ya haɗe da yakana, ma'ana akwai wata alkunya Da yake kowane ɗan adam zaki ga wani Allah ya yi mashi yana da yakana sosai, kowa da yadda Allah ya yi shi. Zaki ga wani yana da irin, zaki ga yana ɗan baya da saurin yin magana, tankiya kenan.
Irin Kawaici haka.
Yawwa, to wannan shine. Zaki ga idan kuma abin ya haɗa da ma wannan, zaki ga to akwai lokaci mai tsawo wanda har sai an kai wata tura har ma za a iya gane masoyi ya shiga cikin wani ɗan damuwa dangane da lamarin wani masoyi. Yawwa, wannan shine. Amma da an ga ana ɗan tafiya, yau a samu matsala, gobe a samu matsala, ko kuma wasu matsaloli na buƙatoci suna shigowa, to gaskiya irin waɗannan abubuwan akwai rauni cikin son, ko kuma ma dai bai zama na gaskiya ba. To wannan a taƙaice dai shi.
Kamar Matsaloli na buƙatoci da kace, wani iri kenan?
To kamar misali idan
Dan a dunkule ka bamu, na san masoya za su so su ji wani irin matsaloli ne, kuma an ce buƙata, kaga kamar mu mata in an da haka za mu iya tunanin ko yawan requesting da mata ke yi wa maza, irin anko, biki, kati da sauransu.
Yawwa, wannan shine magana da na yi. Shine magana da ne. Zaki ga wasu matan idan suna son ka, gaskiya ce wannan zan faɗi. Idan kana tarayya da mace, idan tana son ka sosai, zaka ga wani lokacin ma in kai ka ɗauki wani abu ka bata na kyauta, to gaskiya wannan kusan halin mata ne, zaka ga ba su cika amsa ba.
Amsa ba.
Wata sai ka ga tana nuna alkunya, tana cewa a'a ba, ka bashi, ka bashi, ka bashi. Amma da ka ga mace kowane lokaci takan tambaye ka, ba ni kaza, yi kaza.
Ba ma kai ka ɗauka ka bata ba.
Yawwa, ba ma ta karan hakan ba, to gaskiya wannan son akwai rauni cikin shi. Wannan shine to.
To kan fa ka kashe soyayya da yawa. Dan wani yana gani zai iya cewa shi fa gaskiya wannan budurwar tashi ba san shi take yi ba da gaske, saboda ya ji sako daga bakin wani malamin soyayya.
Eh, a'a, ɗalibin soyayya.
To kafin ka ce komai, bara mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, kada ku gaji da mu. Yanzu dai za mu je hutun rabin lokaci, kafin nan ku dakace mu. Kamar dai yadda kuka sani, wannan shiri yana zo muku daga gidan talabijin wato Hausa Bakwai.
Taubar jin kunya, tauya mai suna, na karrama ƙaunar ki, na baki gurin kwana.
Matso ka ji soyayya, ta wuya mai suna, na saka cikin raina, na baka gurin kwana.
Ka soki gurbi cikin raina. Batun da yake kalbi a fuska akan gane, ga wanda ka ba hobi shirin na masoya ne, ta yadda ka yi zabi a ranka yakan zaune. Ina miki tambihi da fuskar soyayya.
Na iya waƙa, bari in maka waƙa, gani gare ka, a gaban ka na duka. Na ji batunka, kuma za na biyo ka, salo da kalamanka suke fasa kirjina.
Taubar jin kunya, tauya mai suna, na karrama ƙaunarki, na baki gurin kwana.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan kun nishaɗu da wannan shaƙatawa da muka je. Don neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawara ga wannan zaure, sai ku turo mana da saƙonninku ta hanyoyin sadarwar da kuke gani akan akwatin talabijin naku. Har yanzu dai muna tare da wannan baƙon namu mai suna Abu Tsoho daga cikin jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To kafin mu tafi, mun ci gaba da mun fara bayani game da so na gaskiya, sai kuma kake magana game da irin matsalolin da ake samu ta ɓangaren requesting da mata suke yi wa maza. To ina dai ƙara jan kunne don kar ka sake soyayyar wasu da dama ta ruguje ta wannan ɓangaren, saboda yanzu kusan abu ne wanda ya zama ruwan dare ga mata. Mazan ne ba sa alheri, don gaskiya an ce sadakin so kyauta. To mutanen baya tabbas sun san haƙƙin su kuma suna fidda shi. Dan da wuya ka ga lokacin baya saurayi ya je gudun budurwa ba tare da yi mata alheri ba, daidai da abinci ne ko kuma 'yan kuɗi da abin buƙatu na yau da kullum. Amma yanzu zuwa 100 ba a baki komai. Shi yasa suke zage kunya su ce a basu. To kuma an ce a ba da ya zama laifi masoya. To gaskiya ka ƙara wayan masa da kai game da haka.
To shikenan. Ni ba ina nufin cewa wai in saurayi ya je wurin yarinya kada ya bata kyauta ba. A'a, abin da dai nake nufi, ita mace kullum an santa da alkunya. Duk inda mace take, to ana santa ta zamo cewa mace ce mai alkunya.
Ya zamana cewa kada ki zamana cewa ke kamar namiji ce ke. Namiji ne zai ga abu wurin abokin shi, shi baya jin kunya tambaye shi, amma ke mace so ake in ma an nihe ki da abin sai kin dan yi haka, kin dan ja aji ko dan yaya ne, saboda a ga cewa ke mace ce. Amma in kina dan wannan abun, ni ba wai ina nufin ni ko ni yanzu ba ruwa na, misali in aka ce ni misali wadda nake tare da ita ko kuma wadda nake tunanin zan yi tare da ita zuwa nan gaba misali, wai ba wai hakan yana dan wannan yi wannan magana wai hakan yana nuna cewa ba zan yi mata kyauta ba. A'a, kai kanka ka san abin da ya dace ka yi. Idan misali kana tare da yarinya, kai da kanka ka san lokuta da kuma yanayin da za ka je ka yi kyauta, ko ba haka bane? Kuma samari, wai ba wai ina nufin cewa ku je ku maƙe wai ku kima mata kyauta ba, ni ba haka nake nufi ba. Ina dai nufin cewa in dai yawan buƙatoci kamar dai da na ce suka yi yawa, ki ta yawan Yawwa, to wannan
tambayoyi. Jididin wala haira. A ce ko da yaushe anko, biki, suna, ƙawata ta haihu.
Kuma kin ga misali matan da, kamar yadda muka ji labari ko muke bin tarihi tarihi tarihe tarihi, muna ganin matan da idan ma za ya kasance za a ba da kyauta, to ina ga wasu ma sai dai su bi wajen iyaye ko a bada a ce gashi, ko kuma ka aika wakilinka, ko a aika gwaggo ko wata yaya cewa a kai mata kuɗin kaza ko a kai mata kuɗin kaza. To haka ake yi, ba wai kyauta tsakanin saurayi da wasu ma idan suka anso kyauta wajen samari, akan kama su gidansu a yi masa faɗa ko a ba su kashi. Wannan shine. To waɗannan abubuwan idan ana kiyaye su cikin soyayya, saboda idan aka bi cikin addini ma baki ɗaya, akwai wasu nafsoshi ko wani nafsi da ke magana cewa idan kana so ka yi ƙarko ko kuma kana so mutum ya so ka, wannan kamar ma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wani ya ce mashi, yaya zani mutane su so ni a duniya? Sai ya ce to ka guji abin hannunsu. So idan baka son abin hannun mutum, za ka yi ƙarko wajen shi sosai da sosai, sannan kuma ba za ka gundure shi ba. Yawwa, kuma zai so ka da abin shi. Amma idan kana son abin shi sosai, to zai ƙi ka kuma ya ƙi ka da abin shi. Wannan shine. So kin ga abin ma ya taho tun daga addini. Saboda haka waɗannan abubuwan suna jagoranci kashi 40 kusan cikin 100 wanda ke kawo taɓarɓarewar soyayya, kuma su ne ke nuna alamomin cewa wannan soyayya ba ta gaskiya ba ce ba. Saboda gaskiya mata idan suna son ka da gaske ba su ma ansa abin ka. Wata macen ma ko ba ka da ko sisi tana iya zama da kai.
So ka wata ma za ta ringa yi mata hidima da za ta ringa yi maka hidima da abinta da abin da ta samu a ce naka ne.
To wannan shine magana.
To kun dai ji yanda ake so na gaskiya, kuma kun ji alamomin da ke tabbatar da cewa wannan so na gaskiya ne. Kina yi wa saurayinki haka ko kai kana wa budurwarka haka? To shawara ce wannan mai ƙarko da baƙon namu na yau ya bada a gare ku. Yawancin mutane kan kira da so a cikin soyayya. Me ake nufi da shauƙi?
To, shauƙi wani abu ne wanda ke tafiya cikin rayuwar masoya. Wanda idan dai kana tare da wadda kake so, to za ka kasance cikin walwala da farin ciki da zauƙi da jin daɗi. To wannan abun da zaka, wannan yanayin da kake kasancewa a lokacin da kake tare da masoyinka ko kike tare da habibinki, wannan shine shauƙi.
Shi ba kai kaɗai kake jin shi ba kenan.
Eh, masoya.
Dole sai kuna tare.
Eh, to sai dai in ita ba ta son ka, amma in dai tana son ka, za ka ji shauƙi cikin ranka, ita ma za ta ji shauƙi cikin ranta. Wannan shine.
To yawancin mutane kan kira da su sunaye daban-daban, wasu su ce so zuma, so maɗaci, so sheɗan. To kai da wace kalma za ka kira so ƙwara ɗaya?
So, to so ya yi girma. So ya yi girma gaya, ya kai matakin da ba za a iya tunkara shi ko kuma ba za a iya ambata shi da kalma ɗaya gundari ba, saboda so ya mamaye jiki. Garkuwa ne shi ke ɗauke da jiki, kamar tukunya ce in ba murhu. Kin ga ba za ta zauna daidai wa daida ba, za ki ga ta waje ɗaya. Kin gane? To amma idan aka ɗauke ta aka ɗora ta bisa turakun murhu, to za ki ga ta zauna gam. To shi so haka yake cikin jikin ɗan adam.
So saboda haka shi so garkuwar jiki ne wanda ke zaunar da jiki lafiya. Idan kana tare da masoyi ko kuma kana soyayya mai kyau mai daɗi, za ka zauna cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi na rayuwa har abada. Wannan shi ne.
To yanzu dai masu kallon mu sun ji cewar so garkuwa ne na jiki.
Eh, amma fassarar Abu Tsoho.
Ni ma na yarda da haka, domin kana faɗin haka sai na ƙara jin wata irin garkuwar ta bayyana a jikina.
Gaskiya ne.
To wace shawara zaka ba masoya a gurguje, ganin yanayin lokaci ya tunkaro mu?
To shawarar da za ni ba masoya a nan ita ce, a komai na rayuwa in za ka yi shi, ka dubi Allah, ka dubi ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana so, ka yi shi don Allah, saboda ita soyayya don Allah ita ke ɗorewa. Idan ba a so don Allah, ba ya ɗorewa. Saboda haka masu so, idan ma wani dan wani abu yake yin shi, to ya maido shi tsaye. Duk yarinyar da kake so ba don Allah ba, to ka bar santa, saboda ko kun tafi sai an samu matsala. Idan kuma ke saurayi ne ki so ba don Allah ba, to ki bar shi, ki nemi wanda zaki so don Allah, sai ku yi zama na dindindin. Wannan shine a taƙaice shawarar da zan ba da.
To godiya muke yi, Malam Abubakar Tsoho, kuma mun gode ƙwarai da ka ansa goron gayyatar mu kuma ka zo ka taka muhimmiyar rawa a cikin wannan zaure namu.
To ni ma na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu tattara tabarmar wannan shiri namu. A madadin abokan aiki na wanda suka taimaka man shirin nan ya zo gare ku, ni da na gabatar, Khadija Abubakar Chake, nake cewa ku kasance da mu wani makon mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kafin nan za ku yi sallama da baƙonmu.
To masu kallo, assalamu alaikum. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Abu Tsoho, kuma ina godiya da ga masoyana na gida da na daji da na ko'ina, kuma ina maku fatan alkhairi. Masoya, kowa ya riƙe masoyiyar shi, ku kasance lafiya.
Shirin na masoya.